Sallallahu alaihi wasallam. Masoyin nawa ya ci gaba da cewa, wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Imamul Bukhari ma ya rawaice shi, sannan mafiya yawan masu tafsiri kusan gaba ɗaya sun kawo shi, ciki har da irinsu Ibn Kathir. Imamul Qurtubi, wanda shine sarki a cikin masu tafsiri, shi ma ya rawaito wannan hadisai, ya kuma rawaito wato wannan al'amari a daidai lokacin da ya zo tafsirin wannan aya ta ƙarshen Suratu Muhammad. Kai kusan gaba ɗaya masu tafsirin Ahlus Sunna duka sun rawaici wannan abin da zan faɗa. Shehin Azhar ɗin ya ci gaba da cewa a yanzun nan ma ka je ka duba tafsirin Ibn Kathir ɗinka, za ka ga wannan magana. Ka je ka duba duk wuraren da kake ganin tafsiri ne, sai ka ganta, ba ɓoyayyar magana ba ce, in ji shehin Jami'ar Azhar. To shehin fa zai shiga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fassarar da manzon Allah ya yi wa Larabawan da suke kewaye da shi. Zai gaya musu wani mutane ne Allah zai maye gurbin Larabawa da su, wayanda ba Larabawa ba ne, kuma ba za su kasance irin Larabawa ɗin ba. Thumma la yakunu amsalakum, ba su taɓa kasancewa irin ku ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan numfasawarsa sallallahu alaihi wasallam dangane da sauraron tambayar sahabbansa akan wannan tambaya da suka yi masa mai matuƙar muhimmanci, wacce ta shafe su, ta shafi zuri'arsu baki ɗaya, Larabawa kenan. A kusa da manzon Allah akwai Salman al-Farisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga wa'annan tafukan hannayen nasa masu albarka, ya ɗora su akan wato Salman al-Farisi ɗin, sannan ya buɗe bakinsa mai albarka ya ce, "Hadha wa qaumu." Wannan wato Salman al-Farisi ɗin da ya ɗora hannunsa a kansa, ya ce wa qaumuhu, da mutanensa, ya ce ha'ula'il qaumi, kun ga wa'annan mutane, da imani zai kasance ya yi nisa da duniya har ya kai wurin gurbin tauraron Surayya. Annabin ya ci gaba da cewa mazajen Farisa sai sun ƙwaƙulo shi duk lungun da nisan da wannan imani ya shiga, to wa'annan mazaje na Farisa sai sun ɗauko shi, sai sun nemo shi duk inda yake. Shehin ya ci gaba da cewa Larabawa, idan kun ba da baya kan taimakon Palestine, lallai Allah zai maye gurbinku da wasu mutane wayanda su kuma za su taimaki Palestine ɗin. Idan kun ba da baya wurin fuskantar rundunar sojin Amurka, lallai Allah zai maye gurbinku ku Larabawa da wasu mutane waɗanda ba ku ba, waɗanda za su fuskanci su waɗannan maƙiya Allah, kuma ba za su kasance irin ku ba. Ga su nan muna ganin su a mashigar Hormuz suna kaiwa da komowa gurin kwasar manmu, arzikinmu na ƙasashen Larabawa. Suna cin zalun mutanen Gaza, suna wulaƙanta da tozarta al'ummar musulmi.
احنا أن نختلف على مضيق هرمز، أن نختلف على أن نعطي بترولنا وغازنا لأعداء أمتنا. أنا أجد من العيب ومن العار علينا كعرب أن تهبط طائرات العالم الإسرائيلية في المطارات العربية ولا نسمح للطائرات الإيرانية أن تهبط في مطارنا. ليس هذا من باب أنه إيران لها مصلحة. ما الذي تريده مصر إيران من العالم العربي؟ تريد بترولهم، عندها بترول. تريد أكلهم، طعامهم.
ولكن هناك صراع.
صراع متأمرك. يعني عيب علينا أن نجعل من بعض بلاد شققا مفروشة للغرب، وفي نفس الوقت نقطع ما أمر الله بأن يوصل الأخوة.
Yanzu ba kwa ƙidanya wannan a matsayin aibi ne gare mu, ga dukkanin Larabawa? Yanzu ba kwa ganin jiragen ƙasar Isra'ila ne suke dabdalarsu da kaiwa da komowarsu a cikin ƙasashen Larabawa? Suna kwasar arzikinmu mu Larabawa, suna sace komai da yake namu. Duk da yawanmu da muke wannan guri Larabawa, mun kasa taimakon 'yan uwanmu Falastinawa. Yanzu wannan ba aibu ba ne a kanmu? Lallai Allah zai maye gurbinmu da wasu. Ba mu cancanci ba wannan addini kariya ba. Allah zai kare addininsa, zai kuma taso masu bashi kariya. Wannan ɗaya ne cikin malaman Azhar yake sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan fahimtar da yewa zancen Allah da kuma fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na san ‘yan uwa, saƙon Annabi ya fito fili, saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara fitowa fili. Bari in ƙara ƙarawa domin yankan hanzari, in ƙara fito da abun gwara-gwara, domin dai ya ƙara zama yankan hanzari ga kowane al'umma ko kowane musulmi.
Amma mai neman gaskiya, mai neman cika umarnin Allah da kuma saduwa da Allah cikin aminci. Bari mu shiga cikin Bukhari da Muslim da da yawa daga cikin Sahih Sita da kuma ruwaya masu rawaitar hadisai, hadisi ingantaccen da aka rawaita, wanda shine abin da Shehin Azhar ɗin yake magana akai. Bari in karanta hadisin gwara-gwara kowa ya ji shi. حدثنا ابن زبير البغدادي أبو سعيد قال سنا إسحاق بن منصور عن مسلم ابن خالد عن علاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. كان سلمان إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله، من هؤلاء القوم الذين إذا تولينا استبدلوا بنا؟ قال: فضرب النبي صلى الله عليه وسلم على منكب سلمان الفارسي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هذا وقومه، والذي نفسي بيده، لو أن الدين تعلق بالثريا لنالته رجال من أهل فارس. صدق الرسول الكريم. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id, shi kuma daga Ishaq ɗan Mansur, daga Muslim ɗan Khalid, daga Ula ibn Abdurrahman, daga mahaifinsa, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yadda. An tambayi Abu Huraira cewa menene dalilin saukar wannan aya, wato wannan ayar da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa wa in tatawallaw yastafdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun ba da baya ku Larabawa, lallai Allah zai maye gurbinku da wasu mutane wanda ba ku ba, ma'ana ba Larabawa ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma ba za su kasance irin ku ba. Su ba za su ba wa addinin Allah baya ba, za su ba da dukiyarsu da rayukansu cikin wannan addini. Abu Huraira ya ci gaba da cewa wa kana Salman al-Farisi ila jambi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Salman al-Farisi ya kasance a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabban da suke kewaye da manzon Allah suke tambayar manzon Allah, ya kai annabin Allah, man ha'ula'il qaumil ladhina in tawallaina istabdilu bina? Su waye wa'annan mutanen ya Rasulallah, wanda za a maye gurbinmu da su idan mun ba wa addinin Allah baya? Faƙala, sai Abu Huraira ya ci gaba da cewa fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mankib Sulaiman, Salman afwan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ko ya ɗora hannunsa ko ya ɗan buga hannunsa akan kafaɗar Salman al-Farisi. Faƙala, sai farin gani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, min hadha wa qaumihi, wa'annan mutanen za su kasance daga hadha, wannan Salmanu kenan, wa qaumihi, da mutanen Salmanu. Wallazi nafsi biyade, ina rantsuwa da wanda raina take tafin ikonsa, law anna ad-din ta'allaqa bi surayya, da wannan addini zai yi nisa daga wannan duniyar har sai ya je gurbin tauraruwar Surayya, lanalathu rijalun min ahli Faris, mazajen Farisa sai sun nemo shi duk inda yake, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, tambaya a nan ita ce, ina ce Farisa a yau? Su waye mutanen Farisa a yau? Farisa da mutanen Farisa su ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran. ‘Yan uwa, wannan ba fa hasashen masana ba ne, ba calculation ne da lissafin wasu ba, ba masu kintacen me zai je ya zo ba ne, ba lissafin manazarta ba ne, zancen Allah ne maɗaukakin sarki. Aka gwangwaje shi da fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, a yanzu har yanzu kana jiran wata amsa? Hadisin ya ƙara fitowa ta wace fuskar kuma. Ruwayar Abu Hurairan dai, wancan hadisin Abu Sa'id ne ya fitar da shi har zuwa Muslim ibn Khalid. An dai ƙara fitar wannan hadisi daga Yunusa, shi ma yake cewa Ibn Wahabin ya jiyar da shi ko ya labarta masa, shi ma yake cewa Ibn Wahabin ɗin Muslim ɗin Khalid ya ba shi labarin cewa shi ma ya jiyo daga Ola ibn Abdurrahman, shi kuma daga mahaifinsa, shi kuma daga Abu Huraira. Kun ga isnadin dai ya haɗe wuri guda. Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya. Wace aya ce? Wa in tatawallaw yastafdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun ba da baya, kun juya wa addinin Allah baya ku Larabawa, lallai Allah zai maye gurbinku da wasu mutane waɗanda ba ku ba, kuma ba za su kasance irinku ba. Faƙalu, sai sahabban da suke kewaye da shi suka ce, Ya Rasulallah, man ha'ula'i alladhina in tawallaina istafdilu bina thumma la yakunu amthalana. Suka tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya annabin Allah, su waye wayannan mutane wayanda Allah zai maye gurbinmu da su idan mun ba da baya ga taimakon addini, kuma ba za su kasance irinmu ba? Fadaraba ala fakhidhi Salman al-Farisi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gwiwa ko cinyar Salman al-Farisi, tunda duka a zaune suke. Faqala, sai manzon Allah ya ce, hadha wa qaumuhu, wannan Salman al-Farisi inda na taɓa cinyarsa, wa qaumuhu, da mutanen Salman al-Farisi. Walau kana ad-dinu inda Surayya latanawalahu rijalun min Faris, rijalun min al-Faris. Wata ruwaya kuma rijalun min al-Furusi. Da imani zai kai ƙoƙoluwar ɓata har ya kai gurbin tauraruwar Surayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazajen Farisa sai sun ƙwaƙulo shi, kuma sai sun kawo shi, sai sun dawo da ƙimar wannan addini cikin wannan duniya, sai sun dawo da daraja da mutuncin wannan addini cikin wannan duniya. Hakan yana nuna cewa musulunci zai kasance maras kowace kalar daraja, su ne za su dawo da ƙimarsa da darajarsa, kamar yadda muke kallo a yanzu. Jama'a, ina maimaitawa dai, rijalun minal furusi su ne mazajen Allah waɗanda muke kallon su a jamhuriyar musulunci ta Iran ta yau, domin ita ce Farisa. Ɗan uwa, kada ka yi wasa da wannan maganar, kauce mata ko ƙin yadda da ita, wallahi ƙin yadda da maganar Allah ne da kuma sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryata Alƙur'ani ne da ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan hadisi ko bai inganta ta fuskar mazajensa ba, to ya inganta ta fuskar sajewarsa da Alƙur'ani. Duk hadisin da ya saba da Alƙur'ani, duk ingancinsa, to ya zama mara inganci, domin ba shi da wani inganci ko da isnadinsa ya inganta, saboda Alƙur'ani shi kaɗai Allah ya alƙawarin karewa. Amma in ka samu hadisi ya saje da ma'anar aya, shikenan hadisi ya inganta, ya zama hadisi mai sarƙar zinariya. To ƴan uwa, kun dai fahimci wannan saƙo, kuma kun fahimci me Allah subhanahu wata'ala yake nufi, me kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake nufi da wannan saƙo. Kuna kallon dai yadda Yamanai suka tsayawa wannan addini. Na san wani ɗan uwa zai tambaya, to ai Yamanai Larabawa ne, ya kuma muka ga Larabawa su ma sun tsaya wurin taimakon wannan addini? Amsa a nan shine, ɗan uwa, su ma Yamanai suna da nasu tarihin a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, ya yabi jarumtarsu, ya kuma nuna aikin da za su zo su yi wanda suke yi ɗinnan, Annabi duka ya bamu labarinsu. Idan lokaci ya yi, su ma zan zo in kawo hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutanen Yaman. Amma uwa uba anan shine maganganun manzon Allah suna da nauyin gaske, kuma dama ya ce an bani jawami'ul kalami, idan yayi magana a ta cire mujalladai akan maganarsa ƙwaya ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Kuna tuna ko wane ne Huzaifatul Yamani? Kuna tuna matsayinsa a wurin manzon Allah, wato sahibu sirri Rasulullah? Wannan wani sabon babi ne na buɗe, da nan gaba shi ma za mu zo mu fashin baƙi kan wannan nauyayen maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa faɗarsu a wancan lokaci. Za mu yi fakkin su cikin hasken da Allah ya haska mana, amma idan mun ba a hankali, wallahi komai sai ya fito fili. Duka waɗannan al'amura ya sun fito fili, ba wani abu da manzon Allah ya ɓoye. Mu riƙa bin maganganunsa da dukka da tafakkuri, za mu riƙa fito da al'amura yadda suke. ‘Yan uwa, kar ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Zaidu a matsayin ɗansa, har ma ana ce da shi Zaidu bin Muhammad. Allah ya ce a'a, ud'uhum li'aba'uhum huwa aqsadu indallah. Allah ya yi wannan kira ne don ya karya al'adar Laraba ta tabanni, don ya ba wa Ahlul Bait cikakkiyar kariya. Wannan tsatso mai albarka, babu wani tsatso a duniya da Allah ya taɓa kawowa fiye da shi. Li yutahhirakum tathira. Har ma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa aure na matar da shi Zaidun ya saka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, dan dai ya tabbatar da ya karya wannan al'ada, kuma haka al'amarin ya kasance. Amma sai ga annabin kuma na cewa Salmanu minna ahlul baiti. Wannan ma wata magana ce yan uwa, gagarumar magana ma mai zurfin gaske. Annabi wannan lokacin yake nufi, ba wancan lokacin yake nufi ba. Inda lokaci za mu yi cikakken fakki, za a buɗe al'amura in Allah yadda. Annabi na zancen ruhaniya ne, ba magana jiki ba ce. Misali na biyu da zan bayar wanda zai wutar da mu daga cikin wannan ɗan shakku da kuma duhu da muke ciki na Salmanu minna ahlul baiti, mu ɗauko tarihin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya masa alkawari cewa zai tseratar da shi da shi da zuri'arsa. Lokacin da wannan azaba ta bayyana, ruwa ya ɓalle, al'umma suna cikin faganniyar halaka cikin wannan ruwa. Allah ya umarci annabin Allah Annabi Nuhu da ya ƙera wannan jirgi, wanda wannan jirgi Ana ce da Safinatu Nuh, wanda duk ya shige shi ya tsira. Daidai lokacin da al'umma suke shiga, dabbobi suke shiga, duk wasu al'amura suke shiga ciki domin tsira daga wannan halaka da Ubangiji ya halakar da duniya baki ɗaya. Sai ga ɗansa na shirin bijirewa da ƙin shiga cikin wannan jirgi nasa. A can kuma Allah ya masa alƙawarin cewa lallai za mu tseratar da kai da kai da ahalinka. Kuma ɗansa iya daga cikin ahalinsa, kuma yanzu ga shi ya ga ɗan ya ƙi shigowa cikin wannan jirgi, kuma Allahnsa ya gaya mai cewa duk wanda bai shiga cikin wannan jirgi ba lalle zai halaka ne. Gashi kuma ɗansa ya yayi da shi, ya kira shi kan ya shigo wannan jirgi, ya ƙi shigowa. Sai ya koma gurin muqallabul qulubu, sai yake cewa da shi, ya Ubangiji, innabni min ahli, wannan ɗan nawa iya fa cikin ahalina. Allah subhanahu wata'ala ya bashi amsa da cewa wannan baya cikin ahalinka, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayra salih. Kai Nuhu, wannan ɗa baya cikin ahalinka domin shi ya aiki ba mai kyau ba, ba aikin salihan bayi ba. Kun ga kenan anan ɗa ba iya nufin iya ɗa na jiki ba, a'a, wannan ɗa na aikin ruhaniya ake nufi, domin ayyukan alkhairi suna taɓa ruhaniya ne. Da yawa daga nan wasu za su gane ma'anar Salmanu minna ahlul baiti. Amma in mun zo fakki, dan Allah ya ara mana numfashi, al'amura sun fito, to za mu yi maganganu masu yawa, za kuma mu fayyace wannan al'amari gwargwadon hasken da Allah subhanahu wata'ala ya walƙa mana. Allah ka farkar da mu da wannan farkarwa, ka ganar da mu da wannan ganewa, ka haska mana da wannan haske, ka fahimtar da mu abubuwa masu wahala na ganewa, ka ganar da mu Allah har mu gani, ka fahimtar da mu Allah har mu fahimta, ka nusashe mu Allah har mu gani, ka kuma ba mu tabbata, ka ba mu ilimi daga gurinka, ka ba mu ilimi da ganewa daga gurinka, ya arhamar rahimin. Wassalam.